Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon fina-finanmu na Hausa, waƙoƙin Hausa da sauran abubuwa. Mun gode. Ana tare. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau gashi mun muku babban kamu. Malam Tsalha, a gaisa da masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida masoyana na birni da na ƙauyenmu da na faɗin duniya gaba ɗaya.
Eh, to yanzu Malam Tsalha, wani yana son ganin ka face to face, a ina zai same ka?
To gaskiya in dai ana son gani na, ina cikin gidan zoo na Kano. In dai an shigo gidan zoo tun daga gate aka ce ina Malam Tsalha na daɗin kowa, to in Allah ya yarda ba zan yi wahalar samu ba.
Malam Tsalha yana zuwa tarurruka ko baya zuwa?
Sosai ma kuwa, ai taro na suna, na aure, na biki, na kuma ainihin wato taron mutane na family don mu nishaɗantar da mutane, ko na siyasa ko na kamfaninnika, ba wanda ba a gayyata ta ina zuwa.
Eh, to yanzu misali Malam Tsalha, akwai tambayoyin da aka dinga turowa akan Malam Tsalha.
Na'am.
Wai Malam Tsalha abin da yake a daɗin kowa haka ne ko a'a iya shirin fim ne?
Gaskiya ba haka ba ne. Domin ina amfani da dama irin wannan idan na samu, ina faɗakar da mutane kan cewa wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba munafiki ba ne. Domin Allah ma ya san ni ba munafiki ba ne, shi sa ya sa ni a ƙadamin yadda zan isar da saƙo ta hanyar munafurci da tsugudidi da gutsuru tsoma. Don haka ai yanzu kamar mutum ya fito a gwamna a fim, ai a waje ba Don haka idan na fito munafiki a fim, to a waje ba haka nake ba.
Ba gwamnan ba ne, Gaskiya ne. Yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Masoyana na duk duniya gaba ɗaya, wato a kalle mu a wannan kafa ta yaɗa labaranmu. Wannan tashar ita kaɗai ce duk duniya za a rinka ganin mu muna nishaɗantarwa, muna faɗakarwa, muna wa'azantarwa, muna kuma wato sai dai kun gan mu a ciki. Akwai abubuwa kala-kala na ban mamaki, na ƙawatarwa a wannan tashar tamu.
Yanzu Malam Tsalha, akwai wata ce ta wallahi a gaske in dai Malam Tsalha zai aure ta za ta aure shi.
Na'am. Allah.
Allah.
To, gaskiya ina samun mutane da yawa. Ina samun mutane da yawa, wato musamman mata da suke ƙaunata suke sona. To amma wasu sai in zata kawai irin abin da nake yi ne a fim nake burge su, ba wai don in mallake su in aure su ba ne mu zauna da su har abada. To amma wacce ka faɗa kace tana sona.
Da gaske take, bazawara ce, 'ya'yanta biyu ma.
Eh?
Bazawara ce, 'ya'yanta biyu.
To Allah, in Allah ya yi ita ce matata, ya zan yi? Ai wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi.
Gaskiya ne.
Wata Allah bi record, nobody can reject it. Abinda Allah ya rubuta Sai dai mu kalla kawai.
Sai ya faru.
Sai ya faru.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Malam Tsalha, yanayin abinci, wanda abinci ka fi so ka ci?
Abinci? Tuwo na dawa, miyar kuɓewa.
Me yake saurin ɓata maka rai a rayuwa?
Abin da yake saurin ɓata min rai a rayuwa shine karya alƙawari. Ba na so idan aka ɗauka min alƙawari a saɓa min. Da kuma challenging ɗina da ake yi, wasu ba sa fahimtar meye fim. Suna gani na ina fitowa a munafiki.
Kamar gaske.
To suna gani kamar gaske. To duk wanda ya hau ga yayi acting kamar gaske, to ya hau role ɗin nasa ne, ya san meye shi a cikin fim ɗin. Shi yasa ake gani na kamar gaske ma ni munafiki ne. So ina samun challenging da yawa sosai, musamman ga jahilan da ba san meye fim ba da kuma yara ƙanana suna ganin na cewa kamar munafiki ne. Idan an yi rububi na, an yi hotuna, an yi waye, an karɓi namba, sai kuma ina ɗan gusa ga mutane sai a ce munafiki. To ni wannan abu yana ƙona min rai. Ina jin baƙin ciki sosai akan wannan abu. Sai dai a yi mana uzuri, ba halina ba ne.
Me yake saurin faranta maka rai?
Abin da yake da Allah malam kai mana shiru.
Muna ɗan recording a nan.
DZ Hausa TV ne na kira area. Tashar wata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV.
Sai magogin ƙarfe, wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da naka kaso na ƙwarai.
To fa lafiya Umar 80, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
To Alasan Yarima, ba dole ka sai kauɗi nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar 80, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan shafi sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun cikakkun labaransu. Tashar DZ Hausa TV ta kuce.
Al'amarin na Allah.